Liwa'il hamdi, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maƙamal mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma kaman kullum Abdul Tafi nake farin cikin sake saurara da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai wanda suka fice da ma wanda suke ƙoƙarin tasowa daga ciki da wajen jihar Nasarawa. A yau shirin ta karɓi bakoncin kallabi a tsakanin rawuna. Biyo mu don ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Sayyada, barka da shigowa Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa.
Barka dai.
Masha Allah. A karo na biyu ina miki barka da kasancewa akan wannan kujerar. Kujerar da babu mai zama a kai sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da al'adar shirin ya tanada, za ki gabatar da kanki a wajen masu kallon mu. Shin wace ce Sayyida Salma? A ina aka haifi Sayyida Salma? Ina Sayyida Salma ta makaranta da ɗan wani abu kaɗan dangane cikin rayuwarki?
To, alhamdulillah. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Mai tambaya ya ce waye Sayyida Salma?
Na'am.
To, Sayyida Salma ba kowa ba ce. An haife ni a garin Kefi, na rayu a Kefi, na yi makaranta a Kefi, na yi primary school ɗina a Al'iman.
Masha Allah.
Na yi secondary school ɗina, junior secondary school ɗina a Sabila Rashad. Senior secondary school ɗina a Sabila Rashad.
Masha Allah.
Sannan alhamdulillah na tafi Nasarawa State University Nsuk, na graduate a gurin. Yanzu haka ina service.
To masha Allah, lallai rayuwa ta yi albarka. Sayyida Salma, ya aka yi kika tsinci kanki a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko menene ma ya baki sha'awa kika zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo miki abin ne a rayuwa?
To alhamdulillah, ba mu zaɓa ba, an zaɓar mana ne.
Masha Allah.
Dan ina ganin mutum baya cewa ga abin da yake so, amma idan Allah ya kaddara dole yana cikin rubutun kaddaran ka, sai ka tsinci kanka a ciki, alhamdulillah. Haka nan muka tsinci kanmu a ciki.
Wannan gaskiya Masha Allah. Sayyida Salma, da yawancin mutane suna yi wa kallon mutane da suke harkan yabo kamar mutane ne waɗanda ba su da kamun kai. Ko da mazan ma suna shan artabu kafin daga baya har abin ya zo ya ta. Wannan kuma sai ga ki a matsayin ki na mace kika zama sha'ira wanda kusan ana jin ki sosai. Ya aka tafiyan ya fara? Shin lokacin da kika bayyana a matsayin sha'ira, ya an karɓe ki a gida, ko ko akwai ƙalubale da Salma ta fuskanta a farkon tafiyanta daga gida, ko ko a'a lokacin da kika bayyana a matsayin mai yabo an kin samu support daga gida?
To alhamdulillah, da farko kam da aka fara abu, ina ganin mahaifina yana ɗaya daga cikin wanda ya bani kuɗi na fara buga waƙa a duniya.
Masha Allah.
Ha, amma daga ƙarshe subhana. Kai, gaskiya daga ƙarshe kam an sha artabu sosai. Sosai fa sosai, ina nufin sosai. Gaskiya an sha ta sosai. Amma alhamdulillah.
Wane ne ya ƙarfafa ma Salma gwiwa akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Akwai wani bawan Allah mai suna Sayyadi Fadil, ina tunanin an san shi. Insha Allah. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙarfafa mana gwiwa, don gaskiya sun tsaya mana sosai sosai. Alhamdulillah.
Kina ɗaya daga cikin sha'irai mata waɗanda muryarsu yake amo a wannan lokaci. Idan aka ambaci sunan Sayyida Salma ba a buƙatar dogon bayani, saboda a jerin sha'irai mata kina sahun gaba. Ya aka yi wannan nasarar ta samu? Ya daga ina tafiyan ya fara har kika kai wannan matsayi a ɗan ƙanƙanin lokaci, duk da kasancewanki ƴa mace?
Sha'ani kam na Ubangiji ne. Gaskiya. Amma da jajircewa da jin da gaske annabin ake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da jin da gaske, ba neman kuɗin muke ba ko kuma abun ba mu sha'awa yake yi ba, soyayyen muke yi da gaske. Yana ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kuma riƙe mu cikin sha'anin janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Aƙalla zuwa yanzu Salma ta samu kamar shekara nawa tana yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Bari dai mu taƙaita mu ce to irin shekara 7 ko 8 haka zuwa 10 dai. Alhamdulillah.
A cikin wannan shekaru ce kwashe kina yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kina ganin kin yi kasidu sun kai kaman guda nawa?
Eh to, ba zan iya tunawa ba. Amma ina ganin bai fi irin wata 3 ko irin da na launch kasidu guda 150.
Ah, masha Allah.
Wasu aka ce a cikin kasidun, ba zan ce duka ba, amma mun launch alhamdulillah guda 150.
Wace waƙa ce ko in ce wace kasida ce ta nuna Salma a idon duniya?
Alhamdulillah, kamar yadda masu sauraro suke yawan faɗa, dan da ka kira sai a ce maka wai Salma Baba Harazimi, Salma Baba Harazimi. Ina kasidan na ɗaya daga ciki gaskiya.
Masha Allah. Wacce ce bakan damiyarki a cikin kasidun da kika yi?
Ke duka bakan damai ne.
To wacce ce tafi nuna Salma? Ko in ce wacce ce Salma za ta rera ma 'yan kallo saboda su tabbatar da cewa eh, yau suna tare da Sayyida Salma ce?
To alhamdulillah, Baba Harazimi ne.
To bismillah.
Baba Harazimi, Babul zikiri da Tija Ali Il Haidara. Baba Harazimi, Babul zikiri da Tija Ali Haidara. Ali domin Aliyu kasani in zama mataurariya. Aliyu fasal mace ka sanni rawani da yin riya. Alhamdulillah.
Masha Allah, masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan kasida da Sayyida Salma ta rera mana. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗaura.
صاحب اللواء الحمدي mai makamul mahamudi ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Sayyida Salma.
Na'am.
Ina ne mashayin Sayyida Salma?
Mashayin Sayyida Salma yana unguwar Rimi.
Wane ne shehin Sayyida Salma?
Murshidi radiyallahu ta'ala anhu, Shoma Rawa Murshid. Sai muƙaddam mai alfati bayan wafatin shi. Sannan tafiyan ta kai mu har Jos. Gidan Shehu Ibrahim Musaddid.
Masha Allah. A daidai wannan gaban, menene alakan Salma da Sayyidi mai alfati?
Na'am. Shehi na ne. Kuma murabbi na ne.
Shin Salma tana da aure?
Na'am, Salma tana da aure.
Masha Allah. Shin Salma idan ta haifi 'ya'ya tana ganin za ta bar 'ya'yanta su ma su gaje ta a fannin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ai, Allah ka daina ma kalan tunanin na. Bari kuma ai an ma bar su.
Ga ki sha'ira kuma ga ki matan aure. Yaya Salma take iya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya ko ba tare da wani ya takura ma wani ba?
Alhamdulillah. A nan zan jinjina wa mai gidan nawa da nake tare da shi. Don da goyon bayan shi ne na kai haka. Da goyon bayan shi ne yau na tsaya. Har na tsaya a haka. To alhamdulillah.
Masha Allah.
Goyon bayan shi na samu. Sannan yana daɗa tsaya mun. Ya zama kawun wani bango yanzu bayan barin gidan iyayena. Gaskiya ya zame min kamar wani bango wanda da shi ne na jingina nake iya yin komai, alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne. Dama can kafin Salma ta yi aure sun yi yarjejeniya da mai gidanta akan cewa ko bayan aure za ta ci gaba da yabo, ko a'a sai da Salma ta yi aure da suka zauna ita da mai gidanta ya ga cewa ya dace Salma ta ci gaba da harkan yabo?
Na'am. Tun farko ai ya san ni akan harka. Kuma shi ma na shaida yana son shugaba da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ya san yabon shugaban da nake yi, ya kuma alaƙance ni, ya ga yanayin yadda nake yi, bai ga wani abu na ba daidai ba. Yarjejeniya kan ba mu yi ba, amma da kanshi ya ji ba zai iya hanawa ba.
Masha Allah.
Tunda ina ganin ban daɗe a gidan ba ma, ya bani kuɗi ya ce ki je ki buga ƙasida.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Zuwa wannan tsawon lokaci da aka kwashe ana gwagwarmaya a cikin fagen yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wace nasara wanda Salma sai da Salma ta samu, wanda kullum idan Salma ta tuna tana tuna cewa wannan nasarar na samu ne a ta dalilin yabo da nake Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko babu?
Gaskiya akwai babban nasara kam, alhamdulillah.
Masha Allah.
Saboda Ina ganin nasarar yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni nan.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nasarar yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ni nan. Saboda da farko da na fara, ban taɓa tunanin akwai wanda zai iya ji ba, ni ma ba zan iya ji ba yabon. Amma sai na ji ana ji a gidanmu, ana ji a anguwanmu, a wajen gidanmu ma ana ji, kai a gari ana ji, wajen gari ana ji. Alhamdulillah, wannan shine nasara. Kuma har a yi min shaida cewa an kawo wani kati na gayyata cewa ana gayyatan Salma zuwa gurin. Alhamdulillah, wannan shine babban nasara. Shaidan da aka yi min cewa ina son Annabi. Ni a gurina shine wannan babban nasaran da na samu.
Masha Allah. To, kamar da masu magana suke cewa kowace nasara tana tare da ƙalubale. Ban sani ba ko ke a naki fannin akwai ƙalubale da Salma ta fuskanta a wannan tafiya na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Ai ba za ka so shugaba sannan ka tafi haka kawai ba. Dole sai ka ga jarabta kala kala dan a jinjina ka, a ji da gaske ne kana son shugaba. Ƙalubale kam akwai su, amma alhamdulillah. Wallahi wani abun ma ni ban gane ƙalubalen ne sai na gefe na. Sai dai su faɗa mun.
Ya Salma ta ji a lokacin ta na farko da ta fara gabatar da kasidu a bayyana ga jama'a?
Alhamdulillah. Daɗi kam na ji shi. Sa'an da na yi, na ga kuma an ƙarfi abun ya samu ƙabuli a gurin mutane. Alhamdulillah, ji nake dama zan iya yin wani abun da wani zai iya ji har ma ya ji daɗi. Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi sosai sosai.
Masha Allah, masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyida Salma. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sayyida Salma.
Na'am.
Wasu mutanen suna cewa ku sha'irai mata kuna fakewa ne da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kuna so ku taka wani tsani. Amma da zarar kun taka wannan tsanin kuma, to sai fa ku aje harkan yabo a gefe. Sai kuma ku fara yin wani abu na daban. Menene gaskiyar wannan magana?
Gaskiya ban ma san da wannan ba. Wataƙillan akwai waɗannan. Amma ni tun a farkon magana na cewa na yi, ka ce an samu ƙalubale, na ce ƙalubale. Jin cewa ana son annabin da gaske ne, ba wai dan wani abu ba ko dan sha'awa ko dan na ga wance tana yi, a'a. Jin cewa son annabi muke da gaske shi ya kai mu wannan, amma ban san akwai wani tsani da ake hawa a ji an bar sha'anin shugaba ba, subhanallah.
Shin an taɓa yin wani lokaci wanda Salma ta ji tamkar ta aje wannan harkan yabo?
To, ba zan ce ba gaskiya. Dan ƙalubale ni sa'an da ma ake samun imtihanat, a lokacin nake ji da gaske fa ina son annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'an da na shiga wani ƙalubale, wallahi a lokacin nake jin wani abu daga shugaba da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gaske a lokacin ne nake samun wani abu daga shugaba. Nake jin cewa ya kamata in jajirce.
Wane ne role model ɗin Salma a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, zan iya cewa Fadar Bege.
Allah ya gafarta mishi.
Amin summa amin.
Wani sha'iri ne, ko in ce wace sha'ira ce Salma take burin gabatar da kasida tare da ita a cikin sha'irin da suka yi shuhura a faɗin Najeriya?
Ai ni babu wanda ban so in yi kasida da shi da ko ma waye. So nake yi in ga mun yi kasida tare.
Wannan gaskiya ne. Menene burin Salma a kan wannan yabo da take yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Shine barin baya. Barin baya ba wai dan ka haihu, misali ba haihuwa haka ba. Dole mu ma mu ji mun ɗaga wani.
Wannan gaskiya ne.
Mun ɗora wani.
A daidai wannan gaban, shin Salma tana da wasu da suke koya a ƙarƙashinta? Ko in ce akwai wata wanda za a ce wannan ko irin ayin da ake ce wannan kalifan waye ne, Salma ita ma tana da kalifa ne ko kuma dai a'a?
Ni dai ji nake ban isa naɗa kalifancin ba, amma alhamdulillah a wajen gari sosai sosai ba.
Kenan akwai masu kwaikwayo da Salma, ko in ce masu hawa kasidun Salma.
Akwai sosai sosai. Akwai sosai sosai, akwai wanda ma suke gayyata musamman a je a yi naɗi. To ni ban san ya zan yi ba gaskiya, ji nake ni ma ban kafu ba.
Masha Allah.
Balle in naɗa wani.
Lallai an yi nasara. Menene shawarar Salma Ga mata masu son shigowa harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Mu tsaya mu yi dan zatin Allah. Mu sani shugaba ba abun ka kalla ne na burgewa na ɗan wani lokaci ba. Ka sani wani tsani ne da ka hau wanda zai haura da kai har zuwa inda baka yi tunani ba.
Wannan gaskiya ne. Menene yasa ake yawan samun cece kuce tsakanin ko sha'irai, musamman ma ko mata?
Ni ina ganin ban taɓa samun cece kuce ɗin ba. Ko ana idan gaya maka ni wallahi abu zai zo ma ban san da shi ba. Na gefe na ne zai iya ce min ko kin ga kaza. Dan wallahi shugaban da gaske na fuskanta. Ba na duba abin da ke shugaban kawai. Gaskiya.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyada Salma. Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu, da muka dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Menene abin da Salma ta fi so a rayuwanta?
Gaban shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Menene yasa Salma take yawan ambaton Mai Alfati a cikin kasidu, da duk wani kasidun Salma sai an ji sunan Mai Alfati? Menene yasa wannan?
Gaskiya ne. Eh, shi ne uban tafiya. Murabbi na kenan. Na'am. Dalilin da ya sa kenan. Ina ganin ban da na biyun shi. Dalilin da ya sa kenan.
Masha Allah. To, a cikin wannan tafiya da kuke na shugaba sallallahu alaihi wasallam, shin menene burin ku?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani buri kuke son ku cimma? Ko in ce kuna ganin cewa saƙon da kuke aikawa yana kaiwa inda kuke so ya kai, ko kuma a'a?
Alhamdulillah, gaskiya sako na isa inda ake so ya kai.
Masha Allah.
Sabida ban ga ranar duniya da za a ce yau ga inda muka je aka miƙa mana gayyata cewa shaida muna son shugaba. Mu je gurin ba mu ribaci wani da kalman da muka faɗa cikin shugaba ba.
Alhamdulillah.
To daga gurin na gane sako na isarwa insha Allah.
Masha Allah. Yanzu za mu shiga sashin tambayan bazata. Sama za ta amsa mana tambaya a cikin kalma ɗaya.
Na'am.
Babu na biyu. Tsakanin fari da baƙi, ki zaɓi ɗaya.
Baƙin.
Waƙa ko baiwa?
Ya muna daga cikin baiwa. Saboda ina iya zama a studio wani lokaci, zan iya ɗaukan amshi na daga gida. In zo, sai na zo studio ɗin. Cikin himmar shugaba sai a yi abin da za a yi.
Gaskiya ne. Shin Salma za ta iya barin yabo?
Babu rana.
Akwai wani ranar Salma za ta ajiye yabo, kuma Salma tana burin har ta bar duniya tana mai yabo?
Insha Allah. Zan yi koyi ne da Maulana Shehu Rabiu Usman Baba, babu rana. Kuma babu fata.
Wane ne yake rubuta ma Salma kasida?
A babu wanda yake rubuta ma Salma kasida.
Idan Salma ta rubuta kasidanta, akwai wanda take kai mishi duba ne, ko kuma dai a'a, kawai da ta rubuta zuwa studio take tarera?
Alhamdulillah, an yi lokacin. Amma gaskiya yanzu ba ma ce ba.
Gaskiya ne.
An yi lokacin da ake kaiwa a duba ɗin. Amma yanzu kam amma ce mutum da wani aikin zai zo ya same ka ma, ina ganin emergency ne haka. Ko kamar ta'aziyya, a kira ka ta'aziyya yanzu yanzu, ga shi gobe ne, kaza kaza, za ka je ka kanka ka ɗauki abun ne kawai ka je ka inda ake.
Gaskiya. Wani darasi Salma ta koya a rashin mutane guda biyu a fannin yabo? Da farko Labaran Zakiru, yanzu kuma ga Shehu Kilishi. Shin akwai wani abu da Salma ta koya na zangane zamantakewa na rayuwa, kusan sanin cewa da ana tare da su, ana wannan tafiyan tare, yanzu kuma ga su babu su, tafiya ne wanda kuma ba za a dawo ba sai dai an ji an ci muku a can?
Gaskiya darasi babba. Sabida yau muna tare da su, mun zo mun gan su akan harkar, yau gashi sun wuce, amma alhamdulillah sun bar baya baya, kamar yadda na ce ba haihuwa ba. Ka ɗaga wani yau, ba zan ce ka shiryar da wani zuwa tafarkin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya na koyi wannan.
Masha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda hirar tamu ta kasance da Sayyida Salma. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani sati mai zuwa inda za mu kawo muku wani sha'irin ko wata sha'ira na daban. Godiya ta musamman ga babban bakuwa da ta samu daman halartar wannan shiri. Sayyida, muna godiya da kika samu daman kasancewa da mu, da fatan wani lokaci idan muka gayyace ki za ki sake zuwa.
Insha Allah.
Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Chief TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, TikTok, Instagram da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Don haka, ku yi mana ku yi following ɗinmu kuma ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa ta inda za ku samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.